Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanin su. A cikin kanin labaran namu ne za ku ji cewa mambobin jam'iyyar APC a majalisar dattijai sun kaɗa ƙuri'ar kin amincewa da aika sakamakon zaɓe ta hanyar na'ura. Har yau Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci shugaba Buhari ya kasa sauce ga rayuwar talakawan Najeriya. A inda kuma za ku ji cewa 'yan bindiga na rubuta mutanen ƙauyuka wasiƙa kafin su kawo musu hari, in ji ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto. Bangaren labarin ƙetare kuwa, ambaliyar ruwa ta kashe mutane 81 a ƙasar Jamus, a inda a ɓangaren labarin wasanni Prime Minister Birtaniya ya ce za a ci tare dandalin zumuntar da ya ƙyale kalaman wariya. To kuma aka ne labarin kenan, domin sauraron cikakkun su dake dake, sunana Nasiba Adam Idris. Mambobin jam'iyyar APC a majalisar dattijai ranar Alhamis sun kaɗa ƙuri'a kin amincewa da aika sakamakon zaɓe ta hanyar na'ura. Kwamitin majalisar cikin rahotonsa ya ba da shawara a sashi na 52 baka 2 3 na INEC na iya tura sakamakon zaɓe ta hanyar na'ura idan akwai damar yin hakan. Amma wani sanatan APC daga jihar Niger ta Arewa, Sabi Abdullahi, ya gyara ayar dokar zuwa INEC na iya yin la'akari da tattara sakamakon zaɓe ta na'ura mai ƙwaƙwalwa in har aka yi la'akari da cewa tsarin sadarwar na ƙasa ya kai gwadaban da hukumar kula da sadarwa ta Najeriya ta aminta da shi, kuma majalisar tarayya ta amince da hakan. Mambobin kwamitin sadarwa sun sanar da zauren majalisar a baya cewa NCC ta bayyana cewa kashi 43 cikin 100 na ƙasar ne kawai ke da isasshen maganaɗisin sadarwa sosai. Shugaban majalisar dattijai Ahmad Lawan ya yanke hukuncin amincewa da gyaran yayin da ya gudanar da ƙuri'ar jin ra'ayin 'yan majalisar. An samu saɓani kuma shugaban marasa rinjaye Enyinnaya Abaribe ya yi kira da a raba zauren, wanda ya buƙaci kowane ɗan majalisa ya jefa ƙuri'arsa. Shugaban majalisar ya yi na'am da buƙatar Abaribe, inda ya kira da a raba zauren. A ƙarshen ƙuri'ar, sanatoci 88 sun jefa ƙuri'a, yayin da 28 ba su kasance a zauren majalisar ba, kamar yadda rahoton ya nuna. Mai girma Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kasa sauce ga rayuwar talakawan Najeriya. Sarkin ya wannan kira ne lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban ƙasa a fadar shi ranar Alhamis yayin wata ziyara da ya kai jihar domin ƙaddamar da wasu ayyuka. Ya kuma kira ga shugaban ƙasar da ya ƙara haɓaka tsaro da kuma kawo ƙarshen hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan. A nashi ɓangaren, shugaban ƙasa ya ce wannan ziyara ta zama dole saboda gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya abin da ya dace da dukiyar jihar, kuma yana so mutane su gani. An rawaito cewa baya ga bikin ƙaddamar da aikin titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Kaduna da ke Zawaciki ta jihar, shugaban ƙasar ya kuma ƙaddamar da gada mai hannu uku da ke titin Zaria a jihar ta Kano. Jami'an hukumar 'yan sanda sun kashe shugaban wata ƙungiyar garkuwa da mutane mai suna Abdullahi Bummi a jihar Jigawa. An kashe ɗan ta'addan ne yayin wani samame da aka kai sansanin 'yan bindiga da ke Galu, ƙaramar hukumar 'yan kwashi ta jihar. Jami'an 'yan sandan sun ceto wata tsohuwa mai shekaru 65 yayin sumaman wanda aka yi shi na haɗin gwiwa tsakanin 'yan sandan Katsina da na Jigawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya yi jawabi ga manema labarai a shalkwatar hukuma a Katsina, ya ce wacce aka ceto mai suna Hajiya Hassana Zubairu an sace ta ne daga ƙauyen su mai suna Rijiyar Tsamiya da ke ƙaramar hukumar Sandamu ta jihar Katsina. Ya ce masu garkuwan da mutane sun buƙaci kuɗin fansa har naira miliyan 500 daga 'yan uwanta. Ya ce shugaban 'yan bindigan mai suna Abdullahi Bummi mai shekaru 50 a duniya ya fara sakawa 'yan sandan ruwan harsasai yayin da ya ƙoƙarin tsirewa da matar a babur, amma sai 'yan sandan suka ci ƙarfinsa. Isa ya ce masu bincike sun faɗa dajin da nufin cafko sauran mambobin ƙungiyar. Sa'idu Ibrahim, ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto, ya ce a yanzu 'yan bindiga na rubuta mutanen ƙauyuka wasiƙa kafin su kama su hari. Ya bayyana hakan ne yayin hira da manema labarai a lokacin da yake magana game da harin da 'yan bindiga suka kai ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar. Ibrahim, wanda ke wakiltar Sabon Birni ta Kudu a majalisar jihar, ya buƙaci gwamnatin tarayya da jihar su gaggauta ɗaukar matakan daƙile hare-haren. A cewar kamfanin dillacin labarai na Najeriya, ya rawaito cewa lamarin ya jefa mazauna ƙauyukan cikin matsaloli duba da yadda 'yan bindigan ke addabar su da hari, inda ake rasa rayuka da dukiyoyi. Ya koka game da rashin isassun jami'an tsaro, yana mai cewa 'yan bindigan sukan zo ne da yawa sosai. Sai dai duk da hakan ya yaba wa jami'an tsaron da ake turawa yankin saboda jajircewar su wurin aikin, yana mai kira a ƙaruwar su domin magance matsalar. Dan majalisar ya kuma shawarci gwamnatin jihar ta taimakawa 'yan banga da makamai na zamani domin su riƙa taimakawa ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi a yankunan.
Gwamnatin tarayya ta bayyana ranakun Talata 20 ga Yuli da Laraba 21 ga watan Yuli a matsayin ranakun hutu na bikin sallar dare na bana. A rawaita cewa ministan harkokin cikin gida Ogbeni Rauf Aregbesola ne bayyana hakan a madadin gwamnatin tarayya a ranar Alhamis 15 ga watan Yuli. Ya taya lokacin al'umma musulmai da 'yan Najeriya na gida da wajen murnar bikin na babban sallah. Ministan a cikin wata sanarwa ɗauke da sanin babban sakataren ma'aikatar Dr. Shu'aibu Balkore ya ba da tabbacin cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta himmatu wajen kare rayuka da dukiyoyin kowane ɗan Najeriya. Ya kuma ce gwamnati ta mayar da hankali ga tallafa 'yan ƙasa don samun nasarar rayuwa, abubuwan da aka tanada na shirye-shiryen saka jari da samar da cikakken tsaro a makarantu, musamman ma yadda ake yawan fuskantar matsalar sata yara 'yan makaranta. Aregbesola, yayin da yake taya musulmai murnar bikin Eid el-Kabir, ya shawarci dukkanin 'yan Najeriya su ɗauki alhakin kai rahoton duk wasu mutane da suke zargi da aikata laifuka ga jami'an tsaro, musamman a yayin wannan bikin. Ya kuma yi kira ga dukkanin 'yan Najeriya da su kiyaye matakan kare kai daga cutar COVID-19, musamman ta hanyar sanya takunkumin fuska, wanke hannu da nisantar jama'a domin kiyaye yaduwar cutar. Hukumar sojin ƙasar Najeriya ta karyata rahoton da ke yawo na saki da kuma miƙa tsoffin mayaƙan Boko Haram fiye da 1,009 ga gwamnatin jihar Borno. Hukumar sojin ta karyata rahoton ne cikin sanarwar da ta fitar ranar Alhamis mai ɗauke da sahanin daraktan hulɗa da jama'a rundunar sojin Brigadier General Onyema Nwachukwu. Ya ce rundunar sojin bata saki tsoffin mayaƙan Boko Haram ba kamar yadda rahoton yake ikirari, sai dai 'yan ta'addan da ake zargi waɗanda aka wanke daga yunkurin irin wannan lamari. Nwachukwu ya ce rahoton ya kuma zargin cewa an ɓoye wa mutane lamarin. Har wa yau ya ce ba ɓoye al'umma miƙa waɗanda ake zargin da aka wanke ba, domin ƙungiyoyin gwamnati da ƙungiyar taimakon jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya duk sun shaida hakan. A cewar shi ne abu kai tsaye da ke nuna cewa rahoton na ɗaya daga cikin ƙoƙarin dakushe ƙoƙari da kimar sojin ƙasar Najeriya kan rahotanni marasa tushe da kuma alƙibla. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da rasuwar ɗaya daga cikin manyan hafsoshin ta, Manjo Janar Hassan Ahmad, sakamakon harin da wasu 'yan bindiga suka kai masa akan hanyar Lokoja zuwa Abuja. Sanarwar da daraktan yaɗa labaran rundunar sojin ƙasar Janar Onyema Nwachukwu ba manema labarai ta ce 'yan bindigar ne suka buɗe motar Janar Ahmad wuta, abin da ya sanadiyar rasuwarsa. Nwachukwu ya sanar da cewa shugaban rundunar sojin Laftanar Janar Faruk Yahaya tare da sojin ƙasa sun bayyana takaici su da rashin Janar Ahmad, wanda aka sa ran an yi jana'izar sa da misalin ƙarfe 10 na ranar Juma'a a makabartar soji da ke Lungi, Abuja. Har yau 'yan bindigar da suka kashe hafsan sojin sun yi garkuwa da matarsa, amma sanarwar da Janar Nwachukwu, daraktan yaɗa labaran rundunar sojin Najeriya, ta fitar bata ce komai akai ba. Jaridar Daily Trust ta ce Janar Ahmad da uwar gidansa na koma Abuja ne daga Okene lokacin da suka ci karo da 'yan bindiga a yammacin ranar Alhamis. Hare-haren 'yan bindiga na ci gaba da haifar da rasa rayuka da kuma garkuwa da mutane a sassan arewacin Najeriya. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na ƙetare, inda 'yan sandan ƙasar Kenya suka gabatar da wani matashin maye ga maneman labarai bayan da ya yi ikirarin cewa ya kashe ƙananan yara aƙalla 10 ta hanyar tsotse jinin su. Mutumin mai suna Mastin Milomo Wanjala, mai shekaru 20 a duniya, an kama shi ne ranar Laraba biyu bayan gano gawarwakin wasu ƙananan yara guda biyu a wata unguwa da ke wajen birnin Nairobi. Lokacin da ake masa tambayoyi, Wanjala ya tabbatar wa 'yan sanda cewa ya kashe akalla mutane 10 ta hanyar tsotse musu jini, inda ya ci gaba da cewa san baya nadama saboda a cewarsa yana jin daɗi a rayuwarsa idan ya tsotsi jinin bil'adama. Rundunar 'yan sandan ta ce mafi yawan waɗanda Wanjala ya kashe yara ne 'yan shekaru 5, 12 da kuma 13 a duniya. A fitowarsu ta safiyar Alhamis, mafi yawan jaridun ƙasar Kenya sun wallafa hoton wannan mutum sanye da rigar ƙwallon ƙafa mai launin shuɗi sannan da alamun jini a jikinsa. To sai dai 'yan sandan sun ce wani lokaci a baya, Mastin Milon Wanjala ya buƙaci mahaifin wani yaro da ya kama su biya shi shilin 30,000 kuɗin Kenya, kimanin dala 277, kafin daga bisani ya kashe shi. To sai a ɓangaren labarinmu na wasanni, inda Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ya yi da kalaman wariyar da aka yi wa wasu 'yan tawagar ƙwallon kafar ƙasar baƙaƙen fata biyu bayan gaza lashe kofin gasar Euro 2020. Johnson ya ce daga yanzu za a riƙa ɗaukar mataki akan waɗanda suka ci zarafin ɗan wasa da kalaman wariyar launin fata ta kafar intanet kamar yadda aka gani a ranar Lahadi. A inda yake jawabi a zauren majalisar dokokin ƙasar, Johnson ya ƙara cewa za a ci tare duk wani dandalin sadarwa da ya gaza sauke duk wani ɓatanci da ke nuni da wariyar launin fata daga farfajiyar su. Mutane da dama ne suka yi Allah wadai da kalaman wariyar launin da aka yi wa wasu 'yan wasan tawagar ƙwallon kafar Ingila. Wata takardar ƙorafi da ke miƙa buƙatar haramta duk wani mai nuna wariyar launin fata daga duk wata sabga ta ƙwallon ƙafa ta samu sa'annin sama da mutane miliyan 1 cikin kwanaki 2 kacal. To da labarin wasanni kuma ka kawo ƙarshen labaran namu a wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka a Unity TV. A madadin kwa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake fatan za mu yi ƙarshen mako lafiya. Ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin.
Duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.